Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na shida. Bayan akwai bambanci sosai. Yau ko da mutuwa mai kuɗi ya yi zo ki ga yawan mutane, amma talaka fa, wa ma ya damu da ya je? Hajiya Rabi salati ta saki tare da faɗin, lallai Amal abin naki ya girma. Wato ke ba za ki gane yadda rayuwa take ba ko? In Allah ya kyauta ya kuma shirya. Amal ta ce amin tare da fita tana faɗin, ai gaskiya na faɗa, ta ya za a haɗa mai arziki da talaka? Ai kowa ya san akwai bambanci nesa ba kusa ba. Yau Asabar Usman ne zaune a cikin wani falo mai kyau, duk da ba shi da wani girma sosai. Amma an kashe mishi dukiya, domin kayan da ke cikin falon kaɗai zai tabbatar da hakan. Don ko kujerar falon ka san masu shegen tsada ne. Gaban shi an ajiye mai kayan ciye-ciye, yana zaune cikin riga da wando ƙananan kaya. Sun yi mishi kyau, domin Usman kaya suna amsar shi, kuma uwa uba ga tsafta, sannan ƙarya ne ka ce ba ya ƙamshi. Amma dai ita Miloniya Amal ta ce yana wari. Sadiya ce ta fito cikin wata doguwar rigar atamfa tare da faɗin, ya na ga baka ci komai ba? Usman murmushi ya tare da faɗin, ina jira ki zo ne. Sadiya ta yi dariya tare da faɗin, to ga ni na zo, sai ka sha drinks da kuma snack ɗin. Usman ya ce a'a, sai na ji dalilin wannan kiran na gaggawa. Sadiya ta ce wai ina ta kiran ka kullum amma ka kasa bari mu haɗu, kullum ka ce aiki aiki. Usman ya ce to ya za a yi tun da ban tara ba, ai dole in nema. Sadiya ta yi murmushi tare da faɗin, ina son in faɗa maka wani abu ne, ka san mahaifina soja ne. Kuma yana da alfarma, shi ne nake son in gan ka, ka san an fara sai da abin army, ina so ka je cafe ka cika sai ka tafi NDA short service. In dai kana son aikin soja, to ka saka a ranka ka samu ka gama. Usman shiru ya yi yana nazari, don son aikin yana yi, kuma a halin da yake ciki kowane aiki ya zo mai zai amsa. In dai ba haram ba ne wanda ya saɓa ma shari'a, to sai dai wani abu ɗaya shi ne, ya ba Alhaji Suleiman takardun shi, yanzu in ya nemi soja Alhaji Suleiman ba zai ji daɗi ba. Masu karatu kun ji fa Usman abin da yake tunani. Sadiya ta ce Usman ya na ji ka yi shiru kuma, ko dai ba ka son aikin soja ne? Usman ya ce a'a ba haka ba ne, ai ni ba ni da wani zaɓi a halin da nake ciki yanzu. Amma ina son ki ban daga yau zuwa gobe, zan kira ki mu yi magana. Sadiya ta ce shi kenan, kar ka samu damuwa, akwai sauran lokaci. Amma lokacin bai da yawa. Usman ya ce haka ne. Nan suka canza wata firar inda take faɗa mishi bai ce komai ba. Ya ce alhamdulillahi tare da faɗin, a ina kike aiki yanzu? Sadiya ta ce ina lecturing ne a University of Abuja. Usman ya ce kai Allah ya taimaka. Ta amsa da amin tare da faɗin, ina fatan dai an ajiye iyali. Usman ya yi ‘yar murmushi tare da faɗin, har yanzu dai, domin aiki bai samu ba. Ƙwaƙƙwara ta ya za mu ajiye iyali? Sadiya ta ce ai ba daga nan take ba. Usman tashi ya tare da faɗin, bari in gudu sai na kira ki. Sadiya ta amsa da ka dai ƙi cin komai a gidan nan. Usman ya ce in na zo next time zan ci insha Allah. Har waje ta raka shi inda ya hau taxi ya wuce, kai tsaye gidan mahaifiyar shi ya nufa. Inda motar ta tsaya a daidai kusa da kwatar ƙofar gidansu. Fita ya ba mai taxi ɗin kuɗi sannan ya shiga cikin gidan. Kai tsaye tare da sallama. Amsawa mama ta wacce take zaune tana yanka alayyahu, ta ce a'a har an dawo. Ya ce i wallahi, da wajen aiki ma zan koma, amma na ce dole sai na zo na ganki mun yi magana. Mama ta ce mai ya faru, Allah ya sa dai lafiya. Murmushi ya tare da faɗin lafiya, dama akan maganar takarduna da na kai ma Alhaji ne. To yau na haɗu da wacce nake baki labari ran nan, wacce muka yi karatu tare. To shi ne ta ce in nemo soja zan samu insha Allah. To ban dai amsa mata ba saboda kin ga Alhaji Suleiman ya amshi takarduna. Mama ta ce in ban da abinka Usman, don ya amshi takardunka ai shi ma nata bai kamata ka ƙi yi ba. Domin raba ƙafa ake yi duk wanda mutum ya samu, amma idan mutum ya ce zai zauna waje ɗaya, ai yana da aiki. Ina ga shi ma ka nemi soja ɗin, duk wanda ka samu shi kenan. Ni wallahi hankalina ma ya fi kwanciya da aikin soja ɗin domin ban son yawan fushin nan naka. Musamman yadda kake nunawa za ka iya yi ma 'yar Alhaji Suleiman iyaka. Kar wata rana zuciya ta ɗibe ka ka je ka illata musu 'ya ka janyo min bala'i ina zaman zamana. Usman ya yi murmushi tare da faɗin haba mama sai ka ce mara hankali. Ai yanzu wallahi ko mai tai baya damuna ko kaɗan, hasali ma ni yanzu tausayi take bani. Domin irin rayuwar da ta ɗaukar ma kanta abin a tausaya mata ne.
Mama ta ce, "Haka ne, Allah ya ganar da ita." Usman ya amsa da amin tare da faɗin yana. Ƙarar wayar shi ne alamar shigowar message wayar shi ya sa ya yi shiru da abin da ya yi niyyar faɗa. Tare da ɗauko wayar shi ya fara duba message ɗin kamar haka. "You are invited to an interview on Monday," tare da sa mishi date da time, kuma a kamfani ɗin Alhaji Suleiman. Wani irin murmushi ya saki tare da faɗa wa Mama abin da aka turo mai. Mama ta ji daɗi sosai tare da taya ɗan nata murna. Ta ce, "Kai, Allah ya sa a dace ya ba da sa'a. Wallahi na ji daɗi sosai." Usman ya amsa da amin. Nan Mama ta tashi ta ɗauko mai abinci tare da faɗin, "Yau dai abin da kake so na yi." Usman buɗewa ya ga ɗan wake ne, dariya ya tare da faɗin, "Kai, na ji daɗi wallahi, ina son ɗan wake sosai." Ci ya fara yi, bayan ya kammala ya tashi tare da faɗin, "Bari in koma." Mama ta yi mishi addu'a tare da fatan alkhairi. Amal ce zaune a bukkar da ke gidansu tana danna wayarta, daga dukkan alama chatting take yi. Yadda take murmushi kaɗai zai nuna maka tana fira da wani ko wata, sannan duk da wanda take firar da su daga gani suna sa ta nishaɗi sosai. Lokaci ɗaya na ji wayarta ta fara ƙara, alamar an kira ta a wayar. Ɗauka ta yi tare da sawa a kunne ta ce, "Har ka kira ni daga baka namba?" Ta gefen shi ya murmushi tare da faɗin, "To ya zan yi, I'm in love, dole in kira in ji muryar youngest millionaire." Amal murmushi ta yi tare da faɗin, "Amma na ga kamar ba da namba ɗin ƙasar nan ka kira ni ba." Ya ce, "Yeah, ina China, I just go for some important work. But da na kira kin ce har na kira bayan you don't know my number." Amal dariya ta yi tare da faɗin, "Haba, I'm Amal fa, ina gane abu da sauri." Murmushi ya tare da faɗin, "I'm eager to see you. Zan dawo cikin week ɗin nan kawai just to see you." Amal ta ce, "Oh, really, Mr. Lover Guy?" Dariya ya yi tare da faɗin, "Yeah." Sun yi sallama a kan zai zo don ya ganta. Amal ta haɗu da guy ɗin nan ne a Instagram inda ya nace mata, tun tana ɗan share shi har ta fara kula shi. Domin tana ganin yadda yake wasa da naira a bidiyo ɗin da yake sawa, ga motoci na alfarma da yake shiga. Wannan abun ne ya sa Amal har ta yarda ta ba shi namba ɗinta, domin bayan kuɗi da yake da shi, ta ga yana da kyau har take ganin sun dace. Tana nan zaune a wajen lokaci ɗaya ta tashi don ta koma ciki, inda ta ga Usman yana shigowa cikin gidan. Wani irin kallo ta watsa mai har za ta wuce ta tsaya tare da ɗaga hannu ɗaya ta yi mishi alama a kan ya zo. Usman yi ya kamar bai ganta ba, don haka ya nufi ɗakin da aka tanada na masu aikin gidan. Amal baki ta saki cikin mamaki, lokaci ɗaya kuma ta nufi ɗakin, inda ta iske shi har ya kwanta shi ɗaya a ɗakin. Amal ta ce, "Samun waje, baka ga ina ta kiran ka ba ne? Na san kana gani amma ka wuce. Wai mai yasa kana talaka sai shegen girman kai, mai yasa ka sa ma kanka girman kai da shegen faɗin rai?" Usman ya ce, "Eh, ni talaka ne amma gumina nake ci ba maula ba." Amal ta ce, "Miye maraba? Ai da abin da kake da maula babu maraba. Dama shi fa talaka bai iya samun waje ba. Wallahi kai inda Allah ya baka kuɗi tab Allah ya ga abin da ya gani, insha Allah a haka za ka ƙare." Usman murmushi ya yi tare da faɗin, "Alhamdulillah. Ni na san aiki nake muku kuke biya na, ba roƙon ku ne ba. Sannan ni ba na gudun talauci domin na gode ma Allah da yanda ya yi ni. Sannan in dai haka arziki yake irin yadda kike raina ɗan adam, to wallahi gwara in mutu ban yi arziki ba, gwara in koma ga Allah cikin talauci na. Sannan kina faɗin a haka zan dawwama." Murmushi ya tare da faɗin, "Alhamdulillahi, ai duk yanda nake na gode Allah domin gumina nake ci. Sannan rabon bawa da arziki mutuwa. Idan Allah ya sa zan yi ko ana ha maza ha mata sai na yi. Sannan ki daina taƙama da dukiyar mahaifinki, ki yi da na gidan mijinki, ki samu ki yi aure sai mu ga dukiyar mijin taki." Yana faɗin haka ya rufe ƙofar ɗakin garam. Rufe ido ta yi domin ta ji tsoron yadda ya buga ƙofar. A hankali ta ce, "What? Ni yake faɗa ma haka? How dare him? Ni Amal yake faɗa ma haka?" Lokaci ɗaya kuma ta saki murmushi tare da faɗin, "Zan yi maganin shi, zan sa a koya mishi hankali. Yanda nan gaba ba zai ƙara ƙoƙarin faɗa ma wata magana ba balle ni." Fu ta yi cikin gidan cikin ɓacin rai. Usman ya je ya yi interview kuma ya ci 90% out of 100 inda ya zama ma'aikaci a kamfani ɗin Alhaji Suleiman. Duk wannan abin da ake Amal ba ta sani ba, domin tun sanda suka yi wannan abin ba ta ƙara sa shi a idonta ba. Da farko ta so ta sa a kama mata shi a mishi duka, daga baya sai ta fasa akan ita za ta horar da shi da kanta. Saurayin Amal ya zo, wanda suka haɗu a Instagram, inda aka sauke shi a tafkeken falon baƙi.
Hajiya Rabi ta yi murna domin ganin an zo taɗi wajen 'yar tata. Sai farin ciki take, musamman da ta ga Amal ɗin ita ma tana ɗoki. Amal ce ta fito cikin riga da siket na atamfa, ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Domin saurayinta ya ce in zai zo atamfa yake son ganinta da shi, don haka ya sa aka mishi, domin ya ce kullum a hoto da English wear yake ganinta. Amal fita ta yi ta nufi falon baƙi, wanda yau shi ne rana na farko da za su haɗu da shi ido da ido. Bayan ta shiga falon baƙi ta gan shi zaune a kan kujera ya sha ƙananan kaya. Ganin Amal ta shigo ɗakin ya sa ya tashi tare da yin hugging ɗinta yana faɗin, "Wow, beautiful princess is here." Amal ɗan ture shi ta yi domin ba ta yi expecting hakan ba. Murmushi ya tare da sakinta ya ce, "Oh sorry, ba ki son in yi hugging ɗinki ko?" Duk cikin Turanci yake mata maganar. Amal murmushi ta yi tare da faɗin, "Ka zauna mana." Kamo hannunta ya tare da zaunar da ita kusa da shi yana faɗin, "Bari in ɗauki hoto da Miloniya Amal." Murmushi Amal ta yi domin a duniya tana son a dinga nuna ita fa ta isa, hakan ya sa ta saki jiki da shi. Ni kam kallon guy ɗin na yi, fari ne shi ma amma ba sosai ba, sannan ni dai a idona ba wani irin haɗuwa ya yi ba. Amma a idon Miloniya Amal ta ga haɗuwar shi har take faɗi cikin ranta a fili ya fi kyau. Sun yi hoto sosai inda ya janyo ta jikin shi tare da matse ta yana son su ɗauki hoto. Amal ta ɗan ture shi tare da faɗin, "No, ba na son haka." Ya ce, "I'm so sorry, my young princess Millionaire." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ka ci wani abu." Yadda take magana tana yi ne tare da isa. Ita fa wata ce. Ya lura da ita, don haka ya ɗauki ruwa kawai ya sha. Tare da tashi ya ce zai tafi. Kiran sunan shi ta yi da faɗin, "Fahad, so soon you don't even tell me who you are, what are you doing for a living?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Sauka na a Najeriya kenan na zo inda kike. I have to go, zan dawo." Fita suka yi inda ta je ta ba shi ya ɗauko wani zobe cikin danƙarerriyar motar shi, ya kamo hannunta ya saka mata zoben diamond, wanda ƙulutun diamond ɗin kawai zai iya yin 10 miliyan. Amal ido ta ɗan buɗe alamar kyautar tashi ta ba ta mamaki sosai. Ta ce, "Wow, what a nice gift." Murmushi ya tare da faɗin, "Don't insult me. It's just a small thing." Amal wani irin murmushi ta alamar ta samu daidai da ita. Ya ce, "Bye, my millionaire princess, I'll call you." Ta ce, "Okay," tare da ɗaga mishi hannu. Duk wannan abin da suke Usman na kallon su, bai taɓa jin haushin abu ba irin yau. Lallai ya tabbatar ma kanshi yana jin wani abu a kan Amal, domin sanda ya ga wannan guy ɗin ya kamo hannunta, da ƙyar ya samu ya yi controlling kanshi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.